La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. A ranar da na je ganin lefen nata sai da Muktar ya kira ta. Ina zaune tana nuna min kayan sai ga kiran shi a wayarta. Abban Umma da na gani an rubuta a wayar, hakan yasa na zargi shine ya kira ta. Ban gaskata ba sai bayan ta gama wayar zuciyata ta tabbatar min da shine suka yi waya. Saboda yanayin da ta shiga yayin wayar da irin maganganun da ni tana faɗa, raina a jagule na miƙe ina faɗin, to ni zan tafi, Allah ya sanya alkhairi. Hankalinta a tashe ta riƙo hannuna ta ce, ina za ki je baki gama ganin kayan ba? Na ce mata Iman na tuna. Sauri nake yi na koma gida kada ta tashi daga bacci. Gudun kar ta yi kuka Umma ta yi min faɗa. Sallama na yi wa mamarta ta tsayar da ni tana bani haƙuri akan abin da ya faru. Na ce da ita babu komai ya wuce. Hafsa ta rako ni muka fito bakin ƙofar gidansu ta tsayar da ni tana faɗin, don Allah Zaituna ki yi haƙuri. Abin da ya faru ma kaddara ce, ki ɗauka komai ya wuce. Allah ya sani ina da masoya da yawa, shi yasa ban taɓa saka wa raina zan iya auren Muktar ba. Yanzu haka wannan kiran da kika gani an yi mun wani tsohon mai sona ne ya kira ni, yana zancen bai ji daɗi da wani ya kasa shi ba. Ya so ya aure ni amma tunda Allah bai nufa ba ya haƙura, duk da ya san da wuya ya samu wacce tafi ni. Murmushin yaƙe kawai na yi mata saboda ganin ƙanwarta za ta shiga gidan da takalmin da Muktar ya laƙaba min aljanu a ƙafarta har sun sha jiki, kuma tun kafin sunan abban Ummi ya fito a jikin wayar lambarsa na fara gani a lokacin da ya kira kafin sunan da ta saka masa, saboda wayar ta fi kusa da ni kuma ni ce ma na miƙa mata wayar da hannuna. Na shanye kukan da yake ƙoƙarin taso min nace da ita, kada ki damu komai ya wuce. Daga haka na bar gurin ina goge hawayen da suka zubo min duk da ƙoƙarin dannar da nake yi musu akan kada su fito a lokacin. Ban faɗa wa Umma ta komai ba saboda gudun wata sabuwar fitinar ta tashi. Na sa raina tunda dai ta samu wani mijin babu amfanin ɗaga wata maganar da za ta sa a yi tashin hankali. Muktar ma ban yi masa zancen ba, na bar shi da halinsa da kuma kuncin da na ga yana yi shi shi kaɗai, wanda kafin na ji zancen auren nata na sha fama da shi akan me yake damunsa. Amma ya ki faɗa min gaskiya, ya fake da rashin lafiya domin har ciwo ya kwanta na kwanaki 2 ana masa allurori. Ashe duk na rashin Hafsa ne ban sani ba. Lokacin biki ma da ya kai ni gida a gabana ya kira kanwar Hafsa ya bata kuɗi ya ce ta kai wa mamar su tasa gudunmawar. Duk da na ji tsananin zafin abun amma ban tanka ba a lokacin, sai bayan an gama biki da daddare ya zo ɗauka ta za mu koma gida na fara sauke masa kwandon masifa. Ya ce da ni ai dan ya gani na yi, da bai so ya gani ba ba zai bayar a gabana ba. Na ce da shi tunda ban kai darajar da zai bani kuɗin na bayar ba, ai dole ya nemi wulaƙanta na a gaban ƙawarta, domin da ya ɗauke ni mai muhimmanci ni zai bawa kuɗin na kai musu. Babu doguwar jayayya ya ce da ni duk inda na ɗauka shi kenan, amma shi bai yi da wata manufa ba. Sautin bugun ƙofar ɗakin Amina muka ji, daga ni har Amina muka kai kallon mu ga bakin ƙofar. Amina ce ta tashi ta buɗe ƙofar tana faɗin kai wannan abu bai min daɗi ba. Dama fa abin da na yi wa gudu kenan kada yaran nan su katse mana labari. Iman ta ɓata fuska tana cewa shine ya ce mu zo wurin ku. Dundu ta kai wa Yusuf tana faɗin ai dama na san aikinsa ne. Maza ku je wajen Hajiya ku taya ta hira. Mun gaji da hirarta. Ita da sai ana magana take fara barci, gaba ɗaya muka sanya dariya saboda zancen Yusuf da yanayin yadda ya yi maganar. Ganin Iman ce babba nace da ita je ki koya masa karatu kafin na fito mu je gida. Hannunsa ta ja suka fita, Amina ta yi hanzarin bin su da cewa kada wanda ya sake dawa a cikin ku har sai mun neme ku. Rufe ƙofar ta yi sannan ta dawo ta zauna ta yi tagumi. Ta ɗauki lokaci tana kallo na ina mata dariya, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce har kullum ba zan fasa jinjina miki ba domin kin yi namijin ƙoƙarin zama da abban su Haidar. Saboda wallahi ni kwatan haƙurin nan ma ba zan iya ba. Yanzu dan Allah ƙawarki ta ƙuruciya ta yi ɗan waken zagaye, yana soyayya da ita a gefe. Idan banda kina da ƙarfin zuciya, ai da tuni ya manna miki ciwon hauka ko ciwon hawan jini mai shanye sashe guda. Wannan masifar har ina, to ya aka yi da yarinyar da kika ce kin gano yayi mata ciki? Sautin ajiyar zuciyar da na sauke kenan cikin ƙarfi, sannan na gyara zamana na ce da ita, bari na sanar da ke hotunan Hafsa da na gani a cikin kayansa kafin mu je wurin Jamila, saboda ina da hotunanta da yawa a wurina, wasu muna tare, wasu kuma ita da ƙannanta, sai waɗanda take ita kaɗai. Gaba ɗaya waɗanda take ita kaɗai da ƙannanta duka a cikin kayansa na gansu. Yayi wata tafiya na ce bari na gyara masa kayan da ke cikin wata matsakaiciyar jakarsa.
Waɗanda suka ƙumshi takardu, littattafai da mujallu, tare da wasu tarkacensa da baya so salwanta, domin a nan ne yake ajiyar abubuwansa masu muhimmanci. Zazzage kayan na yi a ƙasa ina har haɗa su, na gama haɗa su kenan na zo kakkaɓe jakar na mayar. Kawai na ji abu a cikin zip ɗin da aka rufe shimfiɗar jakar da shi. Cikin sauri na buɗe zip ɗin na fito da wani envelope da na yi tozali da su. Jikina yana rawa na buɗe shi, ƙirjina yana lugudan uku uku. Babu shiri na miƙe tsaye dafa da ƙirjina da ke barazanar tarwatsewa. Domin ƙarfin bugun da zuciyata ke yi tamkar ta fasa ƙirjina ta fito waje ne, saboda ganin hotunan Hafsa kala-kala, kuma bayan kowane hoto an rubuta zafafan kalaman soyayya. Babu shiri jiri ya kwashe ni na koma ƙasa da bas tare da yin zaman 'yan bori. Ranar na yi kuka, irin kukan da na jima ban taɓa sanin irinsa a duniya ta ba. Ina ma ban san Hafsa ba balle mu ƙulla ƙawance, ina ma ban zo duniyar gaba ɗaya ba domin na huta da mummunan gani a cikin ɗakina. Ko babban abin haushi, ko da ya dawo na nuna masa hotunan ina masifa bai ce da ni komai ba, sai da na gaji don kaina sannan ya ce da ni, dama na daina wahalar da kaina akan wacce nafi kowa sanin matar wani ce. A fusace na ce da shi ya san matar wani ce kuma yake ajiyar hotunanta a cikin kayansa har zuwa lokacin. Buɗar bakinsa sai ya ce da ni, dama can naki ne ba nawa ba, don haka tunda kin gani ki riƙe kayanki saboda babu amfanin da za su yi min a yanzu. Yana ƙare maganar ya fice ya bar gidan ba tare da ya damu da maganganun da nake jifansa da su ba. Haka na kwashe kwanaki ina fushi da shi amma ko a jikinsa. Dole na gaji na bari don kaina saboda ganin bai damu da dukkan wata damuwar da zai gani akan fuskata ba. Sannan zancen Jamila sai bayan ta yi aure na ji labarin shine ya yi mata ciki saboda Nura mijin da ya aure ta har dukan Muktar ya soyi bayan bikinsu. Mutane ne suka taru a ƙofar gidansu domin a nan ya zo ya same shi. Yana ta zunduma masa zagi irin na tashanci, kasancewar Muktar ma ba baya ba wurin faɗa, a nan suka dinga zagin juna har suka tara wa kansa mutane. Rikicin da na ji yayi yawa ne na leƙa, a nan na ji mafarin bala'in daga bakin Nura saboda tsatsauran kashedin da yake yi masa akan Jamila tare da alwashin sai yayi ajalinsa muddin ya sake zuwa kusa da ita ko da sunan kallo balle ya kai ga taɓa jikinta. Ban wani damu ba a lokacin, hasali ma daɗi na ji da Nura ya yi masa rashin mutunci. Ko babu komai, haƙƙina ya fita akan abubuwan da yake yi min, amma da ya shigo gida na rufe shi da bala'i ina tattara kayana zan bar gidan, mahaifiyarsa ta zo ta dinga tausata da ƙyar na haƙura, saboda gaba ɗaya na ji ya fice min a rai. Kuma na ci alwashin ba zai sake kasancewa da ni ba, sai dai ya je ya ci gaba da neman matan da yake yi a waje kamar yadda ya saba. Kuma a haka muka zauna har tsawon lokacin da Allah ya kawo rabon Iman. Amina ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin ita ce amsar da na baiwa Amina saboda ganin yadda jikinta yi laushi tun daga kan fuskarta. A cikin labarin Hafsa da kika bani, na ji kina zancen a lokacin da hanyoyin samu suka buɗe masa, ya shiga neman mata har da na aure. To ya aka yi kika san yana tare da matan aure? Murmushin takaici na yi, sannan na dukar da kaina, nan take na ji hawaye ya cika min ido saboda tuno komai da abin da ya faru, sai da na ɗan numfasa sannan na ce da ita, ai mace biyu ne na san suna tare, ta farko wata 'yar gaba da unguwar ce, ɗaya kuma ban san a ina take ba. Kawai dai na kama sakonninta a cikin wayarsa ne, sannan na kama shi yana waya da ita a gidan rijiya, wacce ke makale da gidanmu. Kuma akwai ƙofar da za ta kai mutum inda take, ita nake bi a lokacin da nake buƙatar ɗebo ruwa. Sannan daga can ciki akwai wata ƙofar da 'yan gidansa suke shiga su ɗebi ruwan soma. Mafarin da na sani shine a lokacin azumi ne. Duk bayan shan ruwa yana shigewa cikin gidan kuma yana kwasar lokaci bai fito ba. Tun bana bi ta kai har na saka wa shigar da yake yi ido saboda ina so na san me yake yi a cikin gidan nan. Bayan shigarsa da ɗan lokaci na bi bayansa, sadaf sadaf na dinga tafiya ina bin bango tamkar ɓarauniya saboda tashin muryarsa da nake ji ƙasa ƙasa kamar mai raɗa. Cikin sa'a akwai duhu lokacin babu hasken farin wata balle ya ganni. Haka na dinga lalube cikin duhun har na isa inda nake jin satartar yana magana tamkar da ni yake yi. Cabɗijan, ki ce da na haɗa faɗa, to Allah ya ƙara tsarewa. Eh mana, to yayi babu damuwa, Allah ya datar da mu. Okay, bye bye sai kin kira. Ire-iren maganganun da na ji yana faɗa kenan, waɗanda gaba ɗaya na fahimci da mace yake waya. Sai dai lafazin da yayi akan ya haɗa faɗa ya riƙe min wuya. Ina nan tsaye a inda nake har ya gama wayar ya juyo zai fito. Ya ganni tsaye a jikin bango na sha jinin jikina. Babu shiri ya zabura tare da yin ihu ya saki wayar a hannunsa ta yi ƙasa. Kallonsa na dinga yi a cikin duhu tamkar na rufe shi da duka. Fahimtar ni ce ya sa shi cikin ruɗu ya ce, menene ya kawo ki nan? Na ce masa zuwa na yi domin na ji da wace shegiyar kake waya. Ya ce, kai, yanzu akan wannan abin ne kika biyo duhu kika zo don ki ji? To ba da kowa nake waya ba, shikenan? Na ce ba shikenan ba.
Sai ka faɗa min wace ce kake zancen zaka haɗa faɗa, idan kuma ba haka ba wallahi a yanzun nan sai na bar maka gidanka tunda ba gidan ubana ba ne. Dakata, in dan wannan ne yanzun nan zan sanar da ke, ba sai kin ɗaga hankalinki ba. Wannan yariyar da kika ga na yi waya da ita a lokacin da na je Katsina ne muka haɗu. Shine wata fa tana ganin hotona a wurinta ta ce mata ita ma tana sona, shine abin ya zamo masa rikici har sai da aka shiga tsakaninsu. To kin ji yanda abin yake. Don haka dan Allah ki daina min haka, baki ji da na ji ba a lokacin da na ganki, irin haka sai ki sa zuciyar mutum ta buga saboda tsoro. Wani malalacin kallo na bishi da shi a cikin duhun yayi gaba na bayansa ina faɗin, ko ma wace ce ni na amince idan har son ta kake yi ka aure ta, tunda har tana iya faɗa da wata a kanka. Ba yanzu ba, don tuni na faɗa mata ta yi aurenta kawai ta daina jira na, kuma ta amince. Yanzu haka babu komai tsakanina da ita face mutunci, saboda ta riƙe ni matsayin yayanta, domin ina ba ta shawara sosai akan duk abin da ya shige mata duhu. Don haka ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai sake faruwa. Daga haka ya baibayan da daɗin baki. Na yarda da shi kai tsaye babu sauran shakku, saboda Muktar gwani ne wajen iya magana. Abu ko ba gaskiya ba ne yana iya gyara shi yayi masa adon da zaka rantse da Allah gaskiya ce tsagwaranta. Amma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, har bayan an mance da wannan zance na kama wayarsa da kalolin sakonnin da suka so buga min kwanya. Bana mantawa ranar sallar layya ce abin ya faru, ya jona wayarsa a caji ya fita waje suna hidimar raguna. Muna tsaka da gyaran hanji ni da Sajida aka kira ni a waya. Har Sajida za ta tashi ta ɗauko min, nace da ita ta yi zaman ta bar ni na je. Bayan na gama wayar ina ƙoƙarin mayar da ita caji, na ga wayar Muktar, mamaki ne ya kama ni saboda sanin yadda yake ɓoye wayarsa tamkar kuɗi, ko wanka zai shiga da ita yake shiga, idan bacci zai yi tana ƙarƙashin filansa, ko da sunan haska fitila bai yarda na ɗauki wayarsa ba, domin ko ya ara min ita minti ɗaya yayi yawa ya biyo ni, baya gudun na yi masa bincike. Sai ga ta yau na ganta a bagas, hidimar sallah ta sa ya ajiye ta ita kaɗai tana zuƙar caji. Cikin sauri na ɗauki wayar na yi ban ɗaki. Na shiga binciken saƙonnin da na gani ɗaya bayan ɗaya, gumi ne ya shiga karyo min ta ko'ina a jikina saboda jin abin da saƙonnin suka ƙunsa, ɗauke da rashin gaskiya ƙarara a cikinsu, amma waɗanda suka fi ɗaukar hankali na guda uku ne, kuma su ne na yi ta maimaitawa a cikin zuciyata, sannan na kasa ɗauke idanuwana daga kansu da sunan Aisha, wacce ita ce da alhakin turo saƙonnin. Kada ka kira ni kuma kada ka turo min saƙo domin oga yana gida. Wai ka san ranar nan oga ya gano abin da ya faru, ranar bai kwana a gidan nan ba, a can ɗaya gidansa ya kwana. Wani taimako nake so ka yi min domin babu wanda zai iya yi min shi face kai. Don Allah ka sayi wani layin ka kira ni da shi, zan tura masa lambar. Saboda ya ce sai na bashi lambar ka, ina so na bashi ita a matsayin taka. Ya ce zai kira ka za ku yi magana, zan shirya maka abin da za ka faɗa masa idan ya kira, saboda bana so ya zarge ni. Na fi son ko rabuwa zai yi da ni ya sake ni ba tare da yana zarge na ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya maman Haidar kin ga abubuwa da yawa. Wannan masifa har ina, daga wannan ta wuce sai wannan. To me ya ce da ke dangane da sakonnin ko baki nuna masa kin gani ba? Ajiyar zuciya na yi, raina ya kai kololuwar ɓaci saboda ganin sakonnin da suka fi komai muni a cikin halayyarsa. Zuciyata a sama sai bugawa take yi da sauri da sauri. Haka na dawo falo na zauna raina yana ƙuna. Kira na kwala wa Sajida cikin wata hargitsatsiyar murya. Jikina yana tsuma, bakina yana rawa, nace ta kira min shi. Mintuna a tsakani ta dawo, ta sanar da ni gashi nan zuwa. Kai kawai na ɗaga mata, amma ban iya cewa da ita komai ba, saboda yanda nake ji a raina tamkar na kaiwa iska doka. Ina nan zaune jikina yana rawa ya shigo idonsa a kaina. Yanayin da ya gani ya sa ya yi hanzarin zuwa wurin da ya saka caji. Babu shiri ya juyo cikin hargitsatsen yanayi yana faɗin, ina wayata da na sanya a caji, wayar da babu komai a cikin ta face fasadi, to ga ta a hannuna. Kuma duk wani bala'i da kake shiryawa a cikin ta na gani tas, amma ka sani wallahi haƙurina ya kai bango, ba zan iya zama da mutumin da yake neman matar aure ba. Ko ka sake ni ko na tona maka asiri wallahi. Dakata, ke fa mummunar fassara gare ki ko yaushe. Shikenan daga ganin sako a wayata sai ki fassara shin da kike so? Sakonnin da kansu suka fassara kansu, babu buƙatar wani tambihi a cikin su. Oga yana gida, kada ka kira ni ko ka turo min sako. Amsa ce a bayyane wacce ko jahili zai fahimci inda zancen ya sa gaba, ballantana ni, domin ko iya waɗannan kalmomin na gama gamsuwa da abin da ka aikata, balle a je ga sauran sakonnin da ke nuna tsantsar rashin gaskiya tsakaninka da matar wani. Yanzu Muktar, matar aure kake nema a waje kuna aikata barna? Na ƙare maganar cikin kukan da ya zo min ba tare na shirya wa zuwansa ba. Cikin tsananin tashin hankali ya taso a ruɗe ya zauna kan kujerar da nake kai. Janyo ne ya fara yi na buge masa hannu.
Yana ta ƙoƙarin haɗa jikinsa da nawa cikin sigarar rashi, na tura shi cikin zafin rai na ce, "Kada ka sake taɓa ni da hannun da kake taɓa matan banza. Na tsane ka Muktar, na tsane ka." Kuka na fashe da shi wiwi saboda iya abin da zan iya yi kenan a lokacin. Domin idan zan biye abin da zuciyata take ingiza ni na aikata, to duka zan rufe shi da shi har sai ya daina motsi yana gangarar mutuwa, sannan zan bar shi, ko saboda gudun na kashe shi zunuban da ke kansa su juye a kaina. A wannan lokacin ne kaɗai na ga weakness ɗinsa a zahiri, domin bai taɓa karɓar laifinsa ba ko da ya san ya aikata, sai ya samu lagon da zai biya kare kansa ta yadda zan yi saurin yarda da shi, ko kuma borin kunyar da zai sa mu Hausa mu faɗo ƙasa. Amma ranar rasa abin da zai faɗa ya yi. Sai da ya bar na ci kukana na ƙoshi, yana zaune yana kallo na ba tare da ya ce komai ba. Haushi ya sa na yunƙura zan tashi, ya yi hanzarin mayar da ni na zauna ina buge masa hannu, saboda ina ji kamar na sanya gatari na sare masa hannuwan gaba ɗaya, ta yanda ko ni ba zai sake taɓawa ba, balle ya je ya ƙetare iyakokin Ubangiji a inda bai dace ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi sannan ya ce da ni, "Allah shine shaida, ban taɓa zina da ita ba, hasali ma ban taɓa ganin ta ido da ido ba. A Facebook muka haɗu da ita, a can muke zumunci da ita. To ya aka yi ta ce abin da oga ya gani ransa ya ɓaci bai kwana a gida ba?" Na yi maganar cikin sanyin jiki saboda ganin yadda ya dawo kalar tausayi a lokaci ɗaya, abin ya tsaya min a zuciya. Shi ma sai da ya shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Ni dai ki yi haƙuri kawai, domin tabbas na san ban kyauta ba, amma tun da har aikin gama ya gama kin gani, haƙuri kawai zan iya baki, saboda ni kaina ban san matar aure ba ce har sai da muka shaƙu, amma insha Allah daga wannan karan komai ya zo ƙarshe, dan tun kafin yanzu na daina kula ta, a dalilin ma na daina Facebook ɗin saboda bana son muna haɗuwa da ita." Na ce a dalilin mijinta dai da yake ƙoƙarin binciko inda kake, domin bana raba ɗayan biyu akan cewa ita ce wacce kake waya da ita a lokacin da na kama ka a gidan rijiya. Shi yasa kake zancen zaka haɗa faɗa, to ka sani dukkan abin da kai sai an yi maka, kuma kada ka manta kana da 'ya'ya mata, kai ma ka haifa, kuma ko babu su ni akwai ni. Shin ya zaka ji a lokacin da ka kama matarka tana hulɗa da wani namijin a waje? Ni dai ki bar zancen nan, na faɗa miki gaskiyar abin da na sani, saboda haka bana son kwatancen da kike yi a kanku. Laifi ne dai na aikata, kuma tunda na ce na daina ba zan sake ba, don haka ki daina yi min kwatancen da zai saka min ciwon zuciya. Ai duk abin da kai sai an yi maka Muktar, saboda faɗar Allah da manzansa ba zai taɓa tashi ba. Fata na kawai kada Allah ya jarrabi ‘ya'yana silar ta'adin da ka aikata. Ni ma ya kare ni shiga tarkon kowa domin na kaucewa abin da ka janyo mana. Sannan ka sani ka ƙara sani, muddin kai sanadin aka lalata min yara, wallahi ko shi kaɗai ya rage ka shiga aljanna ba zan taɓa yafe maka ba, kuma gidanka na gama zamansa tunda ba autan maza ne kai ba. Na tashi cikin sauri na fege hijabi na na saka, ina ƙoƙarin fita ya sha gabana, ko kawa muka shiga yi da shi har ya ci galaba ta ya rufe ni a cikin ɗakin da makulli. Sannan ya fita ya bar ni ina ta kuka wiwi tamkar wata ƙaramar yarinya. Dan tsabar ƙwarewa da kissa, Umma ta yi kira akan dan Allah ta bani haƙuri, wai yayi min laifi kuma na ce sai na zo gida, dan Allah ta hana ni zuwa, shi baya son a ce bana gidan ana hidimar sallah, har da ƙarin ga nama nan ya ajiye tun ɗazu ba a gyara ba, kuma idan na tafi ba zai iya cin naman ba, saboda ni kaɗai ce nake iya gyara masa yadda yake so. Duka na gano hakan ne ta hanyar faɗan da Umma take yi min tare da kashedin kada na kuskura na bar gidan nan, idan kuma na fita ba tare da izininsa ba to bata yafe min ba. Tabɗijan, lallai kin sha fama ba kaɗan ba. To ita ɗayar da kika ce ‘yar unguwar ku fa, ita kuma ya aka yi kika gane yana tare da ita? Agogon hannuna na duba, ganin ƙarfe 4:10, hakan yasa na ce da ita bari mu yi sallah. Na miƙe na ɗauro sabuwar alwala. Minti 10 muka gabatar da sallar tare da addu'o'i, sannan na gyara zama na ce da ita, ita ta unguwar tamu wasiƙa take turo yara da ita su kawo masa. Duk lokacin da suka zo neman sa nace baya nan sai su koma. Kwatsam ran nan nace da su, wai wa yake aiko ku ne? Suka ce da ni Hassana ce ta aiko su. Nace wace ce ita? Kuma wani saƙon ne take aiko su da shi wurinsa? Kafin su bani amsa ya shigo gidan. Yana ganin su ya ja su suka fice waje. Suka bar da tunanin wace ce Hassana. Da ya shigo na tambaye shi ya nuna min babu komai. A ƙarshe ma mayar da ni wata 'yar dariya yayi yana faɗin kishi na yayi yawa. Sannan ya koma gargaɗi na akan na rage binciken abubuwan da babu ruwana a cikin su, har da faɗin mace lauya ake so ta zama wa mijinta ba 'yar sanda ba. Amma ni komai sai na yi binciken da ko 'yan sanda ba sa yi wa mutum irinsa. Daga haka na ja bakina na tsuke, ban sake bi ta kan zancen ba. Sanar da asiri ya tono, ko da yaran suka shigo neman sa na rufe ƙofa na ce sai sun faɗa min abin da ake aiko su wurin shi ko kuma na zane su gaba ɗaya. A nan suka fito min da wasiƙa suka bani, cikin sauri na karanta.
Ina aika musu harara na ce, a wane gidan suke? Suka yi min kwatance har na gane gidan da na matar duka. Sannan na yi musu ƙwaƙƙwaran kashedin, duk lokacin da na sake ganin ku a cikin gidan nan sai na yi wasan kura da ku, domin wallahi idan ta sake ba ku saƙo kuka kawo masa, idan na kama ku sai na lahira ya fi ku jin daɗi. Ita kuma ku sanar da ita ta kiyayi lokacin da zan zo har gida na tona mata asiri a wurin mijinta. Jikinsu yana rawa suka fice bayan na kora su da ice kamar wata mahaukaciya. Zama na yi ina ƙara bitar takardar wadda babu komai a cikinta face tunatarwar neman ya cika mata alƙawarin da ya yi mata. Haka na yi ta juya wasiƙar a cikin raina har ya dawo gidan. Fuskata a haɗe na miƙa masa takardar tare da rungume hannu a ƙirji ina aika masa harara. Yana karanta wasiƙar yana satar kallo na tare da haɗe fuska. Bayan ya gama ya tura ta aljihunsa zai bar wurin. Na yi hanzarin jan rigarsa ta baya. Dole ya ja ya tsaya. Na je gabansa ido cikin ido na ce da shi, menene haɗinka da ita da har za ta dinga turo yara suna zariyar kawo maka wasiƙu? Taimakon ta zan yi, amma tunda abin ya zo da haka dole na taka mata barki, domin garin taimako ba za ta kashe min aure ba. Amma tunda ta zaɓi hakan, ni bari na je wurin mijin nata na sanar da shi komai. Kafin ta kashe min nawa auren, ni na fara kashe mata nata. Babu ruwana, ban ce ka zamo silar mutuwar auren kowa ba. Amma wallahi muddin ta sake yi maka aike na gani, da kaina zan je har gidan na faɗa wa mijinta abin da ke tsakaninku, saboda ban ga ta inda haɗinka da ita zai yiwu ba. Ita matar aure, kai mijin aure. Kai ko ‘yar uwarka ce tunda take da aure dole ta san yadda za ta tunkare ka, balle ita har gida don ta raina wa mutane hankali. Ki bar ni da ita, ta yi na farko kuma ta yi na ƙarshe. Ya fice ya bar da juya zantukan a cikin raina saboda lafazzan da ya yi amfani da su sun faranta min rai duk da ban ga mai yarda da shi ba. Dan an yi wannan ne kafin na kama sakonnin Aisha a cikin wayarsa. Shi yasa ban ja abin da tsauri ba, saboda ban san shi da halin neman matan aure ba. A lokacin ne kuma bankin ya tura shi aiki birnin Kebbi, wanda ya ɗauke shi tsawon wata 3 yana zarya duk bayan sati 2. Ban san wainar da ake toyawa a garin ba har sai da ƙawata Asma'u ta rasu sanadiyar haihuwar fari, saboda ta jima bata yi aure ba, sai daga baya Allah ya kawo mata miji. Na je garin gaisuwa, ina zaune ɗakin mamarta ina ta kuka ana rarrashi na. A nan wata yayarta ke cewa da ni, ki yi haƙuri Zaituna, kowa ya san alaƙar ki da Asma'u alaƙa ce irin ta ‘yan uwantaka, wadda ba za a taɓa kwatanta ta da ƙawance ba. Dalilin da ya sa kenan lokacin da mijinki ya zo neman aurenta ta ki amincewa, domin ta sha faɗi ko unguwar nan ta san yana neman aure sai ta san hanyoyin da za ta bi domin a fasa auren nan. Gudun kada ki zargi da saninta ko da sa hannunta a ciki, balle a ce ita da kanta ta aure mijinki. Ku yi zaman kishi a gida ɗaya, duk da ya ce da saninki ya zo, amma hakan bai sa ta amince da shi ba. Sautin kukana ne ya ƙaru saboda jin mummunan kisan gillar da Muktar yake ƙoƙarin yi min ban sani ba. Har na fito daga gidan ban daina tunanin miyagun halayensa ba, waɗanda yake aikatawa ina gani, da ma waɗanda yake ƙoƙarin ɓoye min Allah yana tona masa asiri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so